Hatta bullet, wannan bullet da yake saye yana badawa, sai da ya faɗi kuɗin shi nawa, kuma ya faɗi guda nawa aka ba da. Kai mai so kai duba wani abu, bari in baka sata, ka je ka binciko shi wannan kuɗin da ya ce ana sayan bullet gaskiya ne ko ƙarya ne, sai ka zo ka ce ƙarya ne. Misali, in ka gano ƙarya ne, waɗannan yawan bullet ɗin da aka ce an ba da, shi ma ka je ka yi bincike.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Gwamna Malam Dikko Umar da yana shigowa sai ya magana cewa ƙananan masana'antu su za a haɓaka domin su taimaka su hana mutane shiga talauci. Abubuwa guda biyu sun kashe mana ƙananan masana'antu da yawa a nan cikin jihar Kaduna, kuma na sha hito ina magana su. Abu na farko, lokacin da aka yi corona, duk mai ƙananan sana'a, wata mai tuya ƙosai jari ya tafi, wani mai awara jari ya tafi, mai sai da ɗan kayayyaki ya tura baro ya je sai da dankali ya tafi da sauransu. Sai abu na biyu, aka yi canjin kuɗi gama zaɓe, shi ma ya karya tattalin arzikin masu ƙananan masana'antu. Na waɗannan abubuwan guda biyu cumulatively sai suka ƙara sa talakawan jihar Katsina, da mutum miliyan 6.800 ne suka ake cewa su ne talaka. To yanzu mun kai mutum miliyan 7.600 wanda ake cewa talaka tatir, wanda bai da abincin yau balle na gobe. To amma Malam Dikko Umar da ya zo, sai ya zo da tsarin tattabo waɗannan ƙananan sana'o'in. Haka yi Katsina State Enterprise Development Agency, KASEDA. Ga su nan wurin, kowa ya ga abubuwan da suke yi, kuma sun fito suna ta ƙoƙarin su yi wannan abu. To backbone na ƙoƙarin wannan abu shine nan shawara su zan ba da: rural economy development, rural economy, a mai da ɗan ƙauye.
Inganta tattalin arzikin
karkara. Idan tattalin arzikin karkara ya inganta, to babu shakka da Najeriya ba jihar Katsina za ci gaba. Zan ba da misali da wani survey da ne a 2019-2020. Sai da muka zagaye local government guda 19 nan jihar Katsina, muna ɗaukar masu ƙananan masana'o'i, sai da muka samu masu ƙananan masana'o'i 520,000. Dukkansu babu wanda aƙalla za ka iske mutum biyu ba suna riƙe wannan ƙananan sana'o'i. Kamar misali, za ka je ka iske mai POS, yana yin POS, yana cajin waya, yana sai da kati, yana wane, yana waye. To in ka je kuma ka iske shi ba shi kadai ba ne, ko shi da ƙanin shi, ko shi da wan shi, ko shi da wani abokin shi da haka. To duk wannan ƙananan sana'o'i za ka iske mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne ko mutum uku suke cin abinci a wannan ƙananan sana'o'i. So in ka ɗauki mutum biyu biyu kawai, in kan haɗa lissafa ƙananan sana'o'i da muke lissafa 520,000, in kai multiply by two, kana magana fiye da mutum miliyan 1 suna cin abinci a kan wannan ƙananan sana'o'i. To zara manwa tunda mu kawai lokacin gama 19 muka samu muka kwamar. So kaga ashe arzikin al'umma yana nan kan sana'o'insu. In aka haɓaka musu sana'o'i, za ka ga cewa ba sai ka ba su palliative ba, ba sai ka ba su abincin za su yi su ba, suna iya zuwa kansu yi abinci. Kuma ba sai ka yi ƙoƙarin ka nuna musu wata harka ko ta issue na samun na yin wasu abubuwan da su sa mutane su ɓata rayuwarsu, misali ko karuwanci ko shan ƙwaya ko wani abu irin wannan. Da zarar mutum na da economy, yana da zaman da zai da zaman kanshi, zai iya abu. Na ga cikin abin da kuka, na ga abin da SA Economics ya faɗa, na ji duk maganganun shi da ya most especially target da gwamnati ke kan agriculture. Bas ba mu abin da ya fi wannan agriculture da ƙananan da albarkatun ƙasa da Allah ya ba mu. Na san lokacin da muka yi gwamnati a wancan lokacin Malam Umar Musa Yar'adua, a wannan rural economy shi aka yi promoting. Kowa ya sani a jihar Kaduna babu ƙaramar hukumar da ba ta developing wani abu nata. Well, ni yanzu zan ba da shawara ta a nan wurin na cewar zama da muke yanzu, mutanenmu, mu dai a jihohin arewa gaba ɗaya, wace jihar Kaduna kawai, jihohin arewa gaba ɗaya, yanzu sana'a biyu ce, ko in ce abu biyu ne mutum zai yi ya yi kuɗi da wuri. To dole sai an buɗa wa mutane hanyoyin da za su samu kuɗaɗe da yawa.
Abu na farko da za ka yi da kuɗi da wuri shi ne Allah ya taimake ka ka liƙe wani ɗan siyasa, ko kuma kai ka shiga siyasa, ko aka zaɓe ko aka baka appointment. Abu na biyu shi ne kai banditry, kai kidnapping wani, Allah ya taimake ka, kai wanda zai baka miliyan 100, shi ke da ka zama kuɗi. So but abubuwan da ke iya baka miliyan 100 cikin shekara ɗaya, cikin shekara 2, cikin shekara 3, kamar yadda ji SA na magana a cikin program ɗin, suna da yawa, abubuwan da yawa waɗanda in aka yi promote su, kuma wannan gwamnati ta kama hanyar promote ɗin waɗannan abubuwa.
To injiniya, duba da lokaci, waɗanne abubuwa ne kila wanda kake so bayan waɗannan abubuwan da ka faɗa da ya kamata a mai da hankali, wanda kana so gwamna Malam Dikko Umar Radda ce ya taɓa su domin ci gaban jihar Katsina?
Suna da dama su ce. Na farko dai education. Shi ilimi shine jarin rayuwar ɗan adam. So unfortunate, na ga ana ta a Facebook, WhatsApp groups ɗin da ke ciki, a Instagram na gani ana ta magana cewa jihar Katsina ce ta na ƙarshe a NECO. Ban ji daɗi ba ƙwarai da gaske. Wanda na ga yana wata magana a TikTok ne ko ina ne, wallahi sai da ne kamar kuka. Don haka dole dole fannin ilimi, na san Malam Dikko Umar Radda ya yi teaching kuma ya yi makaranta har ya kai ga digirin digirgir, to zai ba wannan fannin kulawa ta musamman. But a yi da wuri, a yi da wuri, because there will be next exam session da zai zo nan da shekara ɗaya. So muke mu zama mun akalla muna na 20 ɗin farko, ba ma na 10 ƙarshe ba, because mun daɗe kan ƙasa na 10 ƙarshe cikin states da FCT guda 37, sai ka ga mu ne daga in kan ɗigo daga baya jihar Katsina ce ko ta shidda ko ta biyar ko ta daga ƙasa kenan, ba daga sama ba. So yanzu abin da muke so a fara ƙirgowa daga sama, a ce mu ne na 12 ko mu ne na 13. Kuma duk wannan abin yana yiwuwa, yana yiwuwa cikin hukuncin Allah. Abu na farko kenan. Abu na biyu da nake tunanin in Allah ya so ya yarda za a ba da hankali shine faɗar talauci. Talauci rashin lafiya ce babba, rashin lafiya ce wadda tana da magani. Kamar kowace rashin lafiya tana da maganin talauci. So in aka yi kama hanyar yaƙar talaucin, za a samu maganin talaucin, kuma abubuwan da ake yi na kawo talauci suna da yawa. Ina so in yi wata magana guda kamun abin ganin. Ina ba mutane shawara, irin abubuwan da nake so in jawo hankalin mutane shine na ga wasu comments da mutane ke ta yi da dama. Misali maganar tsaro, na ga abubuwa da dama ana faɗin an kashe biliyan 30, an kashe kaza na wurin tsaro, an kashe har wani table daga ana sawa a social media, kila wasu sun gan shi. Gaba ɗaya lokacin da gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ta zo, abin da ta kashe gaba ɗaya biliyan 6 da wani abu ta kashe, amma wannan cikin shekara ɗaya da watanni an kashe biliyan 30. Wata mutane ya ga an da Allah ya taimake mu ma mu a jihar Katsina yanzu. Shi malam gwamnati Dikko Umar Radda yana son ya magana al'umma, yana gaya wa mutane abin da ake yi. So wannan maganar da yake da al'umma, ko ka yarda da shi kai ka sani, ko ka yarda da shi, shi dai ya gaya maka. Annabi ma ya ƙi magana, ya yi magana wasu yarda haka ba da wasu gaya wa. So ya fito kila wani abu ya gani shi ma. So he not bai kawai da ya gani ya ƙyale kai ƙyale su ba, sai Allah ya hito yana ba da bayani dalla dalla. Hatta bullet, wannan bullet da yake saye yana badawa, sai da ya faɗi kuɗin shi nawa, kuma ya faɗi guda nawa aka ba da. Kai mai so kai duba wani abu, bari in baka sata, ka je ka binciko shi wannan kuɗin da ya ce ana sayan bullet gaskiya ne ko ƙarya ne, sai ka zo ka ce ƙarya ne. Misali in ka gano ƙarya ne, waɗannan yawan bullet ɗin da aka ce an ba da, shi ma ka je ka yi bincike. To kan bullet kawai, in kai magana kan bullet kawai, in ka ɗauki 200,000 da wani abu da kuma kuɗin da aka faɗi, kuɗin da aka sayi bullet kawai ya kai 1 biliyan naira. Bullet kawai da aka ba mutane, wanda kan aka ba da kenan, ba wanda ke akwai saura ba a ji. Na kuma ya faɗi abin da yake ba da taimako tallafin mutanen da ke aiki security na gwamnatin tarayya waɗanda nan suke. Idan bai ba da wannan taimakon ba, wallahi motocin mutanen sai ya san tasu tashi.
Duk mun yake gwamnati, mun sani. Mun sani. Sai ka ba da taimako kan wasu ma'aikatan gwamnati zama za su yi aikin su. So ya kuma faɗi shi ma, sai ka yi lissafi, ya ce muna ba da fiye da naira miliyan 200 a duk wata. Sai ka yi lissafi watannin da aka yi, ka yi lissafi da fiye, ya ce bai faɗi exact abin da ke ba da ba, ya ce fiye, to kamar mashi miliyan 200 kawai. Sai ka yi lissafi cikin watannin da ke akwai, ka mun lissafa miliyan 200, ka gano ne, ka je motocin da aka saya, ainihin aka yi display musu a cikin abin da kan abin nan, je ka gano nawa kuɗin suke a wancan lokacin. Kuma wani abu da mutane sun kasa gane, bari ba da misali da ni kai wata yadda muke faɗin kuɗin yanzu, 30 billion dala, 30 kaza kaza, an kashe kaza kaza kaza, to kuɗin ne wallahi ba sa da daraja. Ni na aiki a PTDF, for example, na gina head office ɗin na PTDF wanda ke Abuja. Shi ya bada misali shi kaɗai. Lokacin da na gina wannan ofis ɗin na PTDF, abin da muka kashe 10.4 billion naira ba aka ta magana a Najeriya. Hawo sai da ministoci suka ce, don za ka kashe 10.4 billion naira ku gina office? No, in kai converting wannan 10.4 billion naira, kusa a wancan lokacin dala naira 176 take. In kai converting 10.4 billion naira dala naira 176, kana maganar naira miliyan dala miliyan 54 kenan a wancan lokacin. Now, in ka ɗauko wannan dala miliyan 54 ta yanzu, kai multiply ɗinta by kuɗin da ke akwai, darajar naira ta yanzu, wata naira 6,600 ko da 500, ka multiply ɗinta by dala miliyan 54, za ka samu dala ba naira miliyan 84,000. Shi ne kuɗin wannan ofishin da na gina a wannan.
Biliyan 84.
Biliyan 84, if it is the current value na kuɗin da ke akwai yanzu. So don't compare abin da ke akwai can da da abin da ke akwai yanzu.
To kaji a sharhi da masana suka yi kan irin tsare-tsaren da wannan gwamnati ta zo da su a fannoni daban-daban. A menene ne tsokacin ka kai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A Allah ya yau a mu haɗu mun gamu wani duk bala'in wurin da nika mun samu taimakon mu, saboda shi da mara ta gaba shi mutum sai abin da Allah ya yi. To kwata wara da gaskiya maganin da ta yi su ne gaskiya da adalci, wani dukkan mutum da zai yi assessing ayyukan da ake a jihar nan da kuma inda muka rubuta iya zama tuntuɓe mu ne gwamnati adalci ko yin ba duk da mara duk da radiyallahu ta'ala anhu addu'a. Fatan Ubangiji Allah ya sa'a kuma Allah ya taimake shi, Allah ya shi, Allah ka karɓi shi da wani shi da iyayen shi da shi, saboda dukkan mutumin da ya zo da alkhairi ma al'umma, to kwata wara dukkanin mutum na kirki, mutum mai daraja, mutum mai kima a siyasance, za a cewa to yana tare da shi kuma yana goyon bayan shi. Saboda idan ka ɗauka da tawa cikin ne yake da wani cikin girman gwamnati ne, amma saboda yana bibiya al'amura ne da gobe kuma na mutum da kan abubuwan da siyasa da al'amuran rayuwar al'umma da yanayin tattalin arziki, za ga cewa mutum ne wanda yake gogayya kuma goge akan abubuwa da dama, saboda mutum ne wanda gogaggen ɗan siyasa ne, mutum ne wanda ya san abubuwa ne da gobe. So kaji ya zo ya asisi kuma ya da abubuwan da aka wani gwamnati. So kaga su ne a turanci ake cewa elite a cikin hidimar siyasa, ko kuma mu ce musu a critical stakeholders na mu jiha, wanda su ne wanda suka gaje suka bai kuma suka riƙe mukamai manyan wanda a siyasance. Kaga mutum ya zo irin wannan mushi biki, to mu kira mu da al'ummar jihar Katsina cewa shi ne su ci gaba da taya malam da kuma raɗa addu'a. Ubangiji Allah ka dafa mishi, Allah ka taimake shi, Allah ka bar shi da wani shi da ba shi da shi yadda yake yanzu jihar Katsina a cikin zuciyar shi. Ya Allah ka taimake shi, Allah ka kama mishi, Allah ka ba shi ikon sauke nauyin al'ummar jihar Katsina da ya alƙawarin kafin su. Ubangiji Allah ka taimake shi. Dukkan mutumin da yake nan kawo sauta ko taskaro a cikin gwamnatin shi, Allah ka fi mu sani shi, ka fi Umar ka sani shi, Allah ka karya shi, Allah ka lalata shi.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.